A 'yan kwanakin nan, rikicin cikin gida a jam'iyyar NNPP a jihar Kano na ƙara ɗaukar sabon salo tun bayan da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar ta yi zaɓen ƙananan hukumomi. Daman kafin nan fitar da 'yan takarar ne ya fara bayyana irin tarin rikicin da jam'iyyar take fama da shi. Jagoran jam'iyyar, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya jagoranci canzawa jam'iyyar tambari daga mai kayan marmari zuwa tambarin kayan karatu. Canjin tambarin da ya kai ga zuwa kotu bayan da wani ɓangare da suka ce su ne asalin 'yan jam'iyyar suka shigar da ƙara gaban kotu, suna masu ƙorafin cewa Kwankwaso ya ƙwace daga hannun wanda ya kafa jam'iyyar, wato Dr. Boniface Okochukwu. A wani hukunci na baya-bayan nan da wata kotun tarayya da ke zamanta a jihar Abia ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Honorable Justice Cu Okorofo ta yi, ta ba da umarnin karɓe shugabancin jam'iyyar ta NNPP daga hannun Rabi'u Musa Kwankwaso nan take, ta kuma maidawa wanda ya kafa jam'iyyar, Dr. Boniface Okochukwu. Ko a jihar Kano, wani ɓangare na jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin Barista Dalhatu Shehu Usman ya ce su ne asalin 'yan jam'iyyar kuma Dalhatu ne shugaban jam'iyyar ta jihar Kano ɓangaren mai kayan marmari, inda kuma Dr. Hashim Suleiman Dungurawa ke shugabantar jam'iyyar a ɓangaren mai littafi. Rikicin na ƙara ruruwa, inda wata ƙungiya ta ɓulla mai suna Abba Tsaya da Ƙafarka kuma ta ci gaba da ribatar 'ya'yan jam'iyyar NNPP wanda suke son gwamnan ya daina karɓar umarni daga mai gidansa Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan dai a iya cewa shine ke tunzura wutar rikicin. Ƙungiyar Kwankwasiya ta fara yin asarar wasu jigajiganta kuma masu kujeru a majalisar wakilai, inda ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala, Aliyu Sani Madakin Gini, ya fice daga ƙungiyar, yana mai cewa ƙungiyar ƙarya ce kuma yaudara gami da cin amana, abin da ya harzuka 'yan Kwankwasiya. To amma har yanzu bai fice daga jam'iyyar NNPP ba, kuma bai bayyana ko yana ɓangaren mai kayan marmari ko kuma ɓangaren mai littafi ba. Shi kuwa nasa ɓangaren, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, Alasar Rum, ya ce shi ma ya ba tsarin na Kwankwasiya kuma yana nan daram a jam'iyyar ta NNPP, amma ɓangaren mai kayan marmari, yana mai cewa ya bi umarnin kotu. Ana cikin wannan ne wani rahoto da jaridar intanet ta Daily Nigerian ta fitar ya ce gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ƙi halartar wasu taruka na Kwankwaso tare da ƙin ɗaga wayar Kwankwason, abin da Martaba FM Online bai kai ga tabbatarwa ba. Jaridar ta ce wasu majiyoyi sun tabbatar mata da tuni Abba ya fara amsa kira bayan da aka nusar da shi cewa Kwankwaso ne ke juya gwamnatinsa, inda kusan kashi 90 na mukaman da Abba ya yi a cikin gwamnatin daga ɓangaren Kwankwasa suke. Majiyoyin sun bayyana cewa Abba baya jin daɗin ƙarfa-ƙarfa da Kwankwasa yake yi masa, inda ya fara nuna alamun ɓoyewa masu kira da ya tsaya da ƙafarsa. Tun dai lokacin da aka ga gwamnan a bikin murnar zagayowar haihuwar Kwankwaso, har yanzu ba su sake haɗuwa ba, in ji jaridar. Majiyoyin jaridar sun ƙara da cewa har Abuja Kwankwaso ya bi gwamna Abba, amma bai samu haɗuwa da shi ba, kuma har ɗan aike ya tura masa, amma Abban ya ƙi ganuwa a wajen Kwankwaso. Sai dai jaridar Daily Nigerian ta gaza jin ta bakin Kwankwaso, amma wani na jikinsa ya faɗa wa jaridar cewa sun ji rashin jin daɗin halayyar da Abba yake nuna wa Kwankwason. Shi ma mai magana da yawun gwamnan Kano Abba, Sunusi Bature Dawakin Tofa, ya ƙi cewa uffan da jaridar ta tuntuɓe shi. Yanzu abin a jira a ji shine martanin da kowane ɓangare zai yi, yayin da wasu 'ya'yan jam'iyyar APC Kano ke yin murna da samun barakar. Suleiman Ibrahim Modibbo, Martaba FM Online.